أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wato mai taken Alkur'ani da Rayuwa, wanda malami mai gabatar da shi wannan shiri din a yanzu haka yana tare da mu a cikin wannan fili namu mai albarka. Akarmakallah, fatan kun iso lafiya.
Barkanmu da alhamdulillah.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To insha Allah yanzu za mu shiga kai tsaye cikin shi watan ainihin shiri din. To akaramakallah, kafin mu shiga cikin matsalan da muke kai ko maudu'in mu, za mu so mu ji ko akwai wani abu muhimmi wanda za ku kare mu da shi a wannan lokaci kafin mu shiga cikin maudu'in namu.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Na'am.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم حميد. وأفضل لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. To alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu taufiki da dacewa muka kuma samun kanmu a wannan rana da kuma wannan lokaci domin ci gaba da wannan darasi da muke gabatarwa akan abin da ya shafi Alƙur'ani da rayuwa.
Na'am.
Wanda cikin taimakon Allah, farkon wannan wata mai albarka ya zama na cewa mun fara gabatar da wannan darasi.
Haka yake.
Wanda kuma wannan Lahadi ita ce ta ƙarshe a cikin wannan wata ɗin.
Na'am.
To alal haƙiƙa wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce wacce ta cancanci a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma muna roƙon shi da ya karɓa mana, ya sa a cikin wato mizani na kyawawan ayyukanmu, ya sa mu daga cikin wanda Alƙur'ani zai cece su.
Ilahi ya Rab.
To wannan kenan. Sai abu mai mahimmanci shine, wannan wata ya samu girmamawa da ɗaukaka. Daga cikin abin da suka ƙara wannan wata girma da ɗaukaka shine cewa an saukar da Alƙur'ani a cikin shi.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan.
Na'am.
Cewa wata ne na Ramadan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikin shi.
Haka yake.
Sannan shi kuma wannan Alƙur'ani ɗin akwai shiriya Da kuma bayani wato ga mutane, da kuma abin da ya shafi rarrabe abin da yake wato mai kyau ne da mara kyau, da kuma gaskiya da ƙarya. Da Alƙur'ani yana bambancewa, yana rarrabewa. To shi wannan wata ɗin, daga cikin irin girma da ya samu ya sa ya zama wato wata mai alfarma, shine cewa an saukar da Alƙur'ani a cikin shi. To kuma akwai ruwayoyi masu yawan gaske da suke kwaɗaitarwa akan a karanta Alƙur'ani a cikin wannan wata. To muna fatan ya zama na cewa wannan wata ɗin ya zama na cewa in ya fita, kada ya zama na an maida Alƙur'ani ɗin an ajiye sai kuma wani wata Ramadan ɗin. To lallai idan aka yi haka zai zama cewa kamar wato makaranta ɗin ba ta yaye wato ɗalibai irin wanda ake buƙata ba.
ɗaliban da ake buƙata ba. Na'am.
Amma ba laifin makaranta ɗin ba ne idan har an samu haka, sai dai su ga ɗalibai ɗin.
Sai dai ya kasance laifin ɗaliban. Na'am.
Amma makaranta ɗin tabbas idan aka yi amfani da ita, aka ɗauki darussan da suke ciki, to za su zama mutum wato kaman wata allura ce aka masa, wanda yake har tsawon rayuwar shi zai zama cewa ko da wani lokaci Alƙur'ani wato Alƙur'ani ya zama abokin shi.
Na'am.
Tunda akwai huɗuba ta Imam Ali alaihi salam, ko kuma in ce wasiya ce ta Imam Ali alaihi salam wanda ya yi wa 'ya'yan shi Imam Hassan da Imam Hussein alaihimus salam, cewa lokacin da Abdurrahman bin Muljam la'anatullahi alaihi ya sari Imam Ali alaihi salam, to ya zama daga cikin irin wasiyar da ya musu yake ce musu Allah Allah fil Qur'an.
Alaihi. Na'am.
Wato yana ce musu ina haɗa ku da Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan wannan Alƙur'ani ɗin.
Na'am.
Kada wannan Alƙur'ani ɗin ya zama na cewa waɗansunku, bisa haƙiƙa tabbas Imam Ali ya cancanta da yawa ‘ya'yansa wannan wasiya ɗin. To amma ba yana nufin su kaɗai kawai yake yi wa ba. Duk wanda ya yi imani da Allah da manzansa da kuma cewa wannan addinin musulunci shi ne addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi kuma yake so a bauta masa da shi, sannan kuma ya yarda da Alƙur'ani daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, ya yarda da manzo mai tsira da aminci, sannan kuma ya yarda da wasiya ta manzo mai tsira da aminci akan Imam Ali alayhi salam shine wato jagora, shine khalifan manzo mai tsira da aminci daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wato Allah shi ya zaɓi Imam Ali da ya zama shine khalifan manzo mai tsira da aminci. To duk wanda ya imani da haka, to ya zama na cewa wannan wasiya har da shi ake.
Haka ne.
Wato ina haɗa ku da Allah kuma ku ji tsoron Allah, duk zai iya ɗaukan haka dangane da Alƙur'ani. Kada waninku ya zama cewa ya riga ku aiki da shi.
Shi Alƙur'ani kenan.
Wato Alƙur'ani ɗin, shiriya ta cikin Alƙur'ani, shiriya da take cikin Alƙur'ani, ya zama na cewa waɗansu wanda ba ku musulmai ba, ba ku wanda ku yadda cewa shi littafin ku ba ne, ya zama na cewa sun riga ku fa'idantuwa da shi.
Na'am.
Wanda idan muka duba mafi aksarin musulmai za mu ga cewa duk waɗannan shari'a da take cikin wannan littafi na Alƙur'ani da waɗannan wato abubuwa masu girma masu mahimmanci wanda Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ke magana da bawan shi ta hanyar wannan littafi nashi, za mu ga cewa mafi aksarin musulmai ba sa amfani da shi.
Haka ne.
Wato fanabazuhu wara'a zuhurihim.
Na'am.
Wato sun bi Alƙur'ani, sun manta da Alƙur'ani, sun sa shi a bayansu, sun juya Alƙur'ani baya, ba sa amfanuwa da wato shari'a da take cikin Alƙur'ani. Ita kuma wannan shari'a ɗin ba kawai wai shari'a ba ce kawai ta cewa za ka samu aljanna gobe kiyama, za ka samu ni'ima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala in ka koma, in ka bar wannan duniya ɗin, ka mutu ka bar wannan duniya ɗin, Wato rayuwarka ta canja, ba irin wannan duniya kake rayuwa ba, ba kai wannan sakamakon ba ne.
Wa'iyyazu billah. Na'am.
A Ƙur'ani gabaki ɗaya rayuwa ne. Shi yasa muka kira wannan shirin da cewa Alƙur'ani da rayuwa. Kafin waccan rayuwa ɗin da za mu koma, to a wannan duniya ɗin tana da alaƙa da waccan rayuwa ɗin da za mu koma, wato gobe kiyama kenan.
Na'am.
Wannan rayuwa ɗin, wato samun riba da kasancewarta ta yi kyau, da yin biyayya da yin ta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, to tana da alaƙa 100% da rayuwa mai zuwa.
Na'am.
Wanda rashin yin sa'a da rashin yin abin da ya dace da yin rayuwa irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala baya so, to kaga wannan ba ƙaramin asara ba ce, wanda babu wanda ya san ƙarshen wannan asara ɗin tun daga wannan duniya ɗin har duniya wata rayuwa mai zuwa nan gaba, sai Allah subhanahu wa ta'ala shine kawai ya sani. Saboda haka idan aka ce wato ayoyin Alkur'ani akwai ma'anoni masu mahimmanci, akwai shiriya a ciki, to yana nufin fa har shiriya ɗin da kake buƙata a wannan rayuwa ɗin. Tunda me Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu mun zo wannan duniyan ba tare da mun san komai ba.
Haka ne.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
Min butuni ummahatikum. Haka ne.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da ku daga cikin ciki cikunne na iyayenku mata, alhali lokacin da ku zo wannan duniya babu wani abu da ku sani.
Haka ne.
To tunda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci mutum, kuma shi yake da wannan rayuwa ɗin, kuma ya tsara yadda yake so a yi rayuwa ɗin, to saboda haka shi sa sai ya aiko da littafi, ya aiko kuma da annabi, domin me? Ya koya mutane ya za su yi rayuwa ta hanyar wannan littafi ɗin. To shi sa za mu ga cewa akwai abubuwa masu yawan gaske a cikin Alkur'ani wanda rashin yin amfani da shi ga wanda musulmai ba su yi ba, to shi sa ya zama cewa sun samu rayuwarsu a irin hali da suka samu rayuwarsu a irin wannan yanzu, rayuwa ta ƙasƙanci, rayuwa ta jahilci, rayuwa ta rauni.
Na'am.
Gashi nan dai abubuwa wato za ka ci gaba da ƙirgawa illa masha Allah, wanda kuma gabaki ɗaya duk abin takaici ne.
Haka ne. Haka ne.
Babu wani abu wanda yake mutum zai gani ya ce a matsayin shi na musulmi ya yi alfahari da shi, a matsayin shi na musulmi ya samu wannan abin, ya samar da wannan abin akan kan shi ya amfani da shi, sannan wani ma wanda ba shi bai amfani da shi don ya zama kira gare shi zuwa ga wannan addini din na musulunci. Amma abin ban takaici, za mu ga cewa musulmai su ne koma baya a kowane ɓangare da rayuwa take buƙata na wajen ci gaba don a yi rayuwa cikin mutunci kuma irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake so. To wannan wasiya ɗin shine abin da zan iya cewa kafin mu ci gaba da wato inda muka tsaya, ita wannan wasiya ɗin ta Imam Ali alayhi salam, wanda yake ce Allah Allah fil Qur'an, wato ina haɗa ku da Allah, ku ji tsoron Allah akan wannan Alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato kada waninku ya riga ku yin aiki da shi. Za mu ga cewa waɗansu wanda ba musulmi ba, wanda duniya tana hannunsa a yanzu,
Haka ne.
za mu ga cewa in dai tsari ne sun fi musulmai tsari.
Haka ne.
Idan ci gaba ne a duniyance sun fi musulmai ce wannan gaba.
Haka ne.
Idan wato abin da ya shafi zagewa ne da wato himma da ƙoƙari wajen yin aiki, za mu ga sun fi musulmai wannan ƙoƙari wajen aiki.
Na'am.
Shi sa za mu ga duk abin da suka tsara komai nasa yana tafiya wato yanda ya kamata.
Haka ne.
Saboda me? Wannan koya ce ta Alƙur'ani suka ɗauka suka yi amfani da ita. Ko da ko ba su yi imani akwai wata rayuwar daban ba, to amma me, ita wannan rayuwa da suke ciki ɗin sun yi imani da ita, kuma za su yi ta kuma za su inganta ta.
Na'am. Na'am.
To saboda haka ita wannan sunna ta wannan rayuwa ɗin, ta wannan duniya da muke ciki, shine cewa duk wanda ya yi aiki zai ga sakamako. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Na'am. Illa ma sa'a.
Mutum aka ce, ba mumini ba, ba musulmi ba. Mutum in dai wannan mutum ne, in dai bai yi aiki ba, to ba wani sakamako da zai gani.
Wa anna sa'yahu sawfa
Wa anna sa'ayahu Saufa yura. Ka gani? Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Haka ne.
In mutum ba shi da komai sai aikin shi, sai abin da ya sa'ayi, ya yi ƙoƙari, ya yi mai, ya yi aikata. Sannan idan ya aikata din, wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wataala, kowane ne kai wa anna sa'ayahu sawfa yura, ko da ku bai yadda da Allah subhanahu wataala ba.
zai ga aikin nasa. Na'am.
Ko da yayi butulci, ya kafirce, ya yi inkarin cewa shi bai yadda akwai Allah ba, Allah ba ruwan shi da wannan. In dai yayi, ka'ida ce, sunna ce ta rayuwa, zai ga sakamako din.
Na'am.
To wannan dai a taƙaice, wannan wasiya din ta Imam Ali alayhi salam, lalle ya kamata mu riƙe ta da kyau wajen karanta Alƙur'ani tare da yin tunani da gane me Ƙur'ani, me in Ƙur'ani ya ce kaza me yake nufi. Waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, idan Alƙur'ani ya ce kada mu yi kaza, me yake nufi? Wato bayan mun karanta shi, zama na ko mun san ma'anar shi, mun yi ƙoƙari iya ƙoƙarin mu mu karanta shi ko mu san ma'anar shi.
Haka ne.
Hadisi da muka taɓa karantawa cewa bai kamata ga mumini ba, hadisi ne Imam Sadiq alayhi salam, ya zama na cewa bai koyi Alƙur'ani a rayuwar shi ba, ko kuma mutuwa ta zo masa ba tare da yana koyon Alƙur'ani ba.
Na'am.
Wannan koyon Alƙur'ani ba kawai karanta shi ba, karanta shi abu ne na farko, sannan ka san kana karantawa me Allah ta'ala yake magana kai.
Haka ne.
Allah ta'ala yana magana da kai in kana karanta, me yake cewa?
Watan ka dinga tadabburi a ciki da tunani da
Alƙur'ani me yake nufi? Yawwa, yawa, da tunani da tadabburi da tunani, da kuma wato in kana karanta shi ya zama cewa tabbas idan aka ganka an ga cewa wato wanda yake da littafin ba irin ba wanda yake da littafin da ba wani littafi wanda ya kai shi.
Na'am.
Wato a ga rayuwarka gabaki ɗaya mai Alƙur'ani ɗin ne, kamar yadda manzo yau kana ɗabbakawa, ba kamar ba kawai kawai ka karanta shi ba.
Watan kana karantawa kuma kana ɗabbaka abin da kake karantawa.
In ka karanta shi ne ba shi da wani amfani, zai zama kamar salil himari ya hamilu asfara, wato kaman jaki ne, Allah ta'ala ajallakumullah, kaman jaki ne na ɗaure da kayan littattafai, bai san me ya ɗauko ba.
Ya hamilu asfara. Haka ne.
To daidai yake da wanda yake karanta Alƙur'ani ba tare da yana aiki da wato shi abin da Alƙur'ani ɗin yake cewa ba. Zai mu ga abin ban takaici, mafi aksari abin da aka rinjaya a kai kenan. To an iya karanta shi, an iya koma, an iya rubuta shi, an iya masa kwalliya. Shi nan za ga an rubuta shi da kaloli kala-kala, an iya karanta shi da kira'o'i kala-kala, da lahani kala-kala, da sauti, yawwa, duk gashi nan.
An iya karanta shi. Ga musabaƙoƙi duka.
Amma idan ka zo rayuwarmu za ka cewa lallai babu Alkur'ani a ciki, babu amana, babu gaskiya, cin amana, ƙarya, gashi nan abubuwa dai marasa daɗin ji. To saboda haka kada watan Ramadan ya zama cewa daga watan Ramadan sai watan Ramadan abin da ya shafi shi kanshi karanta Alkur'ani ɗin, balle ko maganar aiki da shi. Saboda haka wannan wata Allah subhanahu wa ta'ala yana ce masa kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
La'allakum tattaqun.
Wato dan mu zama masu takawa, dan rayuwar mu ta canja, mu zama ce masu tsantseni, masu kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala ya ce mi iya ƙoƙarin mu kamar yadda ya ce mi, wanda ya ce mu bari mi iya ƙoƙarin mu, mu zama na cewa gabaki ɗaya kada mu kusanci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mu.
Haka ne.
Tilka hududullahi fala ta'taduha, wato dokokin Allah subhanahu wa ta'ala kada mu ƙetara ta. A wata ayar fala taqrabuha, kada mu kusanci abin da yake Allah subhanahu wa ta'ala baya so.
Na'am.
Wannan dai a taƙaice kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sa wannan Ramadan ɗin ya zama Ramadan ne na ƙarshe a rayuwarmu, ya nuna mana wasu Ramadanonin masu yawan gaske cikin ƙoshin lafiya, tare da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da yi masa da'a, da kuma arziki mai yalwa, da kuma kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala ga baki ɗayanmu.
Ilahi. To ilahi ya Allah.
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda yake ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna, daga talauci zuwa arziki, daga ɓata zuwa shiriya.
Daga rashin jin tausayi da rashin imani zuwa ga imani da kuma soyayya juna a tsakaninmu.
Na'am.
Wannan kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba su da lafiya a cikinmu, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da ita muna gode masa ya ƙara inganta lafiyarmu.
Ilahi ya rab. Ilahi amin.
To wannan dai shine a taƙaice abin da za mu cewa kasantuwar wato muna ƙarshen wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda mun fara wannan karatu farkon shi ne, yau kuma gashi mun zo Lahadi ta ƙarshe a cikin wannan wata mai alfarma.
Na'am. Na'am. Na'am, to alhamdulillah.
Na'am.
To masha Allah, kamar yadda dama muce za mu sama fa'ida daga gurinku kafin mu shiga cikin maudu'in namu.
Na'am.
To alhamdulillah, muna fatan masu kallo sun fa'idantu da waɗannan gwalagwalan jawabai da akaramakallah suka yi mana. To da fatan yanzu za mu shiga kai tsaye cikin maudu'in namu, wato manufa ko hadafin saukan Alkur'ani mai girma wanda muke tattaunawa a kai.
Na'am.
Muna fatan akaramakallah za su ci gaba daga yadda suka tsaya insha Allah.
To insha Allah. To a sati biyu da suka wuce, wanda satin da ya wuce ba mu sami daman ci gaba saboda waɗansu dalilai.
Na'am.
To muna bayani ne akan waɗansu daga cikin ayoyi wanda suke bayyana mana hadafi na sauka da Alƙur'ani.
Haka ne.
Wato na ce waɗansu daga cikin ayoyi, kada ya zama cewa idan muka gama wannan maudu'i ɗin akan hadafin saukar da Alƙur'ani, kada ya zama na an ci gyaran mu ta wajen a ci ai ba waɗannan ayoyin ba ne.
Na'am.
Ayoyin da suke magana akan hadafi na saukar da Alƙur'ani sun fi haka.
Na'am.
Wannan waɗansu daga ciki.
Na'am.
Waɗansu daga cikin waɗannan ayoyi ɗin da suke magana akan wato hadafin saukar da Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
To idan muka duba mun karanto ayoyi masu daman gaske,
Gaskiya ne.
wanda ina ga ba lissafawa ne ba, amma a bisa hasashe sun kai wajen ayoyi 10.
Gaskiya dai suna da yawa. Gaskiya kan an karanto su da ɗan dama sosai.
To sun kai ayoyi 10 waɗannan yawwa. To saboda haka a karatunmu na ƙarshe mun yi magana akan aya da take magana akan fitar da daga cikin hadafi na saukar da Alƙur'ani shine cewa fitar da mutane daga duhu zuwa haske.
Zuwa haske. Na'am.
To irin waɗannan ayoyi ɗin kusan su ne na ƙarshe daga cikin
Waɗanda kuka tattaro.
wanda muka tattaro, su ne na ƙarshe, wanda yanzu ga wannan aya ɗin ta cikin Suratu Ibrahim.
Na'am. Na'am.
Da fatan za a haska mana ita, aya ta farko na wannan sura ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasi minaz zulumati ila nur bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa shi littafi ne, Alƙur'ani kenan, littafi ne. Anzalnahu ilaika, muka saukar da shi zuwa gare ka, wato wa kenan?
Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan littafi din? Allah baya yin abin shi ba tare da wani hadafi, wani wato dalili ko wata manufa ba. Sai yake yin ta'alili, yake cewa litukhrijan nasa mina zulumati ila nuri, domin ka fitar da mutane, wato kai manzo mai tsira da aminci kenan, domin ka fitar da mutane daga wato duhunai, jam'i ne, wato daga cikin duhunai zuwa ga haske.
Na'am.
Shi haske din sai ya zama cewa shi kaɗai ne, ba shi mufradi ne, ba jam'i ba ne. Duk da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala wato fitarwa ɗin nan Daga duhunai zuwa haske yana buƙatan tawfiki na Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
Bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid, wato da izinin ubangijinsu su waɗannan mutane ɗin, zuwa ga hanya wacce take mabuwayi hanya, sannan kuma abin godewa. Hanya wacce take mabuwayiya, sannan kuma abin godewa wannan hanya ɗin. To kaga wannan aya ɗin ita ma tana mana bayanin abin da ya shafi wato hadafi na saukar da Alƙur'ani. A bisa haƙiƙa za mu ga ita wannan aya ɗin dukkan wani hadafi na abin da ya shafi tarbiyya na mutum, tarbiyya ɗin ma'anawiya ce ko kuma madiyya ce. To dangane da abin da ya shafi wato saukar da Alƙur'ani, cewa shi Alƙur'ani babban daga cikin hadafi na saukar da shi shine cewa yau mutum tarbiyya. Tarbiyyan nan kuma guda biyu, ma'anawiya da madiyya. Idan muka ce ma'anawiya, abin da ya shafi zuciyar mutum, abin da ya shafi tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, wajen jin tsoron Allah, wajen bauta masa, ya zama na cewa mutum ya kai irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya kai. Sannan in kuma abin da ya shafi madiyya ne, ya zama cewa shi mutum zai yi rayuwa a wannan duniya din cikin karamci, cikin mutunci, ba cikin rauni ba. Wato a cikin rayuwar shi akwai abin da ake ce masa ci gaba, akwai wayewa, akwai wato abin da ya shafi rashin rauni. Akwai abin da ya shafi rashin rauni. Idan muka duba yanzu,
Mutum ya kasance mai izza.
Mai izza, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama mutum. Walaƙad karramna bani Adam, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato haƙiƙa mun karrama ɗan adam. Duk wani jinsi na ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ya karrama shi. Amma Allah ta'ala ke cewa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqana tafdila.
Tafdila.
Wato mafi aksarin halitta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya girmama mutum, ya fifita mutum
a kansu gabaki.
A kansu gabaki ɗaya. To Kaga nan ita wannan aya ɗin tana fitar da mutane daga cikin mai, don a fitar da mutane daga cikin mai, daga cikin abin da ya shafi duhu.
Masha Allah. Ya zuwa ga
Duhu ɗin nan yana da wato masadik da yawa. Jahilci Duhu ne zuwa abin da ya shafi haske na ilimi.
duhu ne.
Kafirci duhu ne zuwa haske na mai, na imani.
Na imani.
Sannan zalunci Duhu ne zuwa haske na adalci.
duhu ne. Na Adalci. Na'am.
Sannan ɓanna a doron ƙasa
duhu ne.
Duhu ne zuwa haske na mai, na gyara.
Haka ne.
Allah subhanahu wa ta'ala, mala'iku suna tambaya Allah subhanahu wa ta'ala, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
wa Nuqaddisu lak.
Shin a doron ƙasa za ka sa wanda zai yi ɓanna ne a doron ƙasa, bayan mu muna tsarkake ka, muna tsarkake ka, muna maka tasbihi?
To akaramakallah, za mu je hutun rabin lokaci, lokacin mu ya ƙare a yanzu.
To insha Allah.
Sai ya zanto idan mun dawo kun daura daga yadda kuka sa insha Allah. To masu kallon mu masu girma, za mu tafi hutun rabin lokaci. Muna fatan za ku kasance tare da mu har mu je mu dawo daga shi hutu din insha Allah. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fatan masu kallo za su ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akaramakallah, mun tafi hutunmu a lokacin da kuke tsaka da bayani.
Na'am.
Muna fatan za ku ɗaura mana insha Allah.
Na'am, muna magana akan waccan aya ta Suratu Ibrahim.
Na'am.
Aya ta farko, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafin shi Ga manzo mai tsira da aminci, wato kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasi min az-zulumati ila an-nuri bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid.
Na'am. Hamid.
To muka ce wannan duhunai ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan aya ɗin, za mu ga cewa suna da masadik.
Yana da masadik. Haka ne.
Sannan daraja-daraja ne, ba kawai abu ba ɗaya ba ne zai zama na shika kawai misdaƙi ɗaya ake da shi ba, a'a, masadik ɗin suna da yawa. Daga cikin wannan masadik ɗin nan shine abin da ya shafi fasadi da muka faɗa har muka ƙara bayani da waccan aya ɗin ta cikin Suratul Baqara, wanda mala'iku suke faɗa Allah subhanahu wa ta'ala shin za ka sanya wanda za su yi ɓanna su zubar da jini a doron ƙasa?
Na'am.
Bayan idan hadafi na halittan waɗannan bayi ɗin da za ka yi shine don su bauta maka, su tsarkake ka, to ai mu muna bauta maka, muna tsarkake ka.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu, wato ni na san abin da ba ku sani ba.
Ma la ta'lamu. Haka ne.
To kaga fasadi misdaƙi ne na ɓata. Kuma shi Alƙur'ani ya zo ne, an saukar da shi ne domin ya fitar da mutane daga cikin wannan duhu ɗin na ɓanna zuwa ga haske na gyara.
Na'am.
Sannan zunubai misdaƙi ne na duhu.
Na'am.
Alƙur'ani littafi ne da yake fitar da mutane daga cikin duhu na zunubai zuwa haske na tsarki
Na'am.
ta hanyar tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan akwai saɓo, to kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya buɗe ƙofa na me? Na tuba. Shi sake cewa wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila saliha.
Wa amila salih. Na'am.
Wato ni mai yawan gafara ne ga mutumin da ya tuba, ya yi imani kuma ya aiki wato nagari.
Haka ne.
Daga zunubi zuwa ga haske na tsarki shine tuba ɗin da kuma jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala cewa mutum ba zai koma ga wannan mummunan aikin da yake yi ba.
Na'am. Watan taubatan nasuha.
Yawwa, taubatan nasuha. Sannan daga cikin masadik na wannan duhu ɗin da waccan da ayar da muke bayani a kanta shine cewa rarrabuwan kawuka na al'umman musulmai, musamman al'umman musulmai, rarrabuwan kawukan su da munafunci, duk wannan duhu ne wanda Alƙur'ani idan har bawa ya yi aiki da wannan littafi na Alƙur'ani to zai fitar da shi daga cikin wannan, ko kuma zai fitar da su daga wannan duhu na saɓani, na rigima da juna, na saɓani, zai fitar da su daga ciki zuwa ga haske na haɗin kai.
Na'am.
Daga duhu na munafunci zuwa ga haske na imani wanda yake khalisan liwajhillah, wato imanin da yake mukhlis ne, wanda yake ba wani abu da yake ya gurɓata shi.
Na'am.
Shi sa za mu ga abu mai ban sha'awa a cikin wannan aya ɗin da take magana akan wannan duhu ɗin, sai ta kawo siga na jam'i, zulumat, amma da take magana akan haske wanda ke kishiyar duhu ne, sai ya kawo siga na me?
Duhu
Na mufradi.
Na mufrad.
To wannan yake nuna cewa duk waɗansu ayyuka na alheri da abin da shafi imani su zuwa taƙawa ga Allah subhanahu wa ta'ala duk suna da hali ɗaya, wanda halinsu ƙarƙashin inuwa ta me? Ta tauhidi, ta kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Gabaki ɗayan suna da alaƙa da juna.
Na'am.
Ayyuka na gari suna da alaƙa da juna. To wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi ita waccan aya ɗin ta cikin Suratu Ibrahim.
Suratu Ibrahim. Na'am.
To akwai kusan wata irin wannan aya ɗin wanda tana da ma'ana iri ɗaya da waccan aya ɗin, amma ita wannan tana cikin Suratul Hadid,
Na'am.
aya ta 9. Za a iya haska mana. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari, huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minaz zulumati ila nur
Na'am.
wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim.
Na'am.
Sha huwa allazi, wato wa kenan?
Allah.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala yana saukarwa ga bawan shi. Wane ne bawan shi? Manzo sallallahu alaihi wa sallam, ayoyi wanda suke bayyanannu.
Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Saboda me? Liyukhrijakum minaz zulumati ila nur, saboda ya fitar da ku daga duhunnai zuwa ga haske.
Na'am.
Me yasa Allah subhanahu wataala yake haka? Sai ke cewa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Kuma lallai tabbas Allah subhanahu wataala dangane da ku, wato bayan Allah subhanahu wataala, shi mai tausayi ne ko mai jin ƙai ne.
Masha Allah.
Mai tausayi, mai jin ƙai.
Kuma mai jin ƙai.
Shi sa me ya saukar da wannan littafin zuwa gare ku, domin Allah subhanahu wata'ala shi ne ya halicce ku, sannan ita wannan rayuwa ɗin shi ne ya san farkonta, sannan kuma shi ya san ƙarshenta.
Haka ne.
Sannan alhairai, alherori masu yawan gaske da Allah subhanahu wata'ala yake nufin bayin shi da shi, wato ba su da iyaka, shi kaɗai ya bawa kanshi sani.
Haka ne.
Shi sa hanyoyin da zai zama na cewa ya sa mutane sun iya samar da wannan alheran ta hanyar ayyukansu da wahalhalunsu, to Allah subhanahu wata'ala duk ya tanadar musu da shi.
Masha Allah.
Shi sa ke cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Imma shakira. Haka ne.
Wato shi mutum Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi hanyoyi ne guda biyu, ko dai ya bi wacce za ta zame masa alheri, illa ma sha Allah, Allah ya san ƙarshen wannan alherin, ko kuma ya bi wacce za ta zame masa wato sharri, wanda shi ma kuma illa ma sha Allah ne, Allah ya sani ƙarshen shi. To Allah subhanahu wataala ya ba wa mutum wannan dama din.
Wato ko dai ya bi hanya da ta kasance haske ce, ko kuma ya bi hanya wacce take duhu ne.
Yawwa, ko kuma duhu. Yawwa, kamar yadda muke magana akan Yawwa.
Akan zulumat wan nur.
To saboda me? Allah shi ya halicci mutum, sannan kuma yana so ya masa wani sakamako. Shi yasa ya zama na cewa ya kawo shi wannan duniya ɗin ta zame masa wato wani waje wanda a nan ne zai iya gyara rayuwar shi ta nan gaba.
Watan kamar muhalli ce ta jarabawa.
Ta jarabawa. To tunda kuwa har haka ne, kaga mutum Mutumin da yake da wato tunani kuma ya yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicce shi, to ai ya kamata a ce ya rungumi duk wani abu wanda aka ce masa wannan abin daga wa yake, daga mahaliccin shi Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Na'am.
Ya kamata ya rungume shi.
Haka ne.
In Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan abu shine daidai kuma ya dace da kai, kai bawana, to bai kamata mutum ya juya masa baya ba, ya zama na cewa zai dogara da tunanin shi, wanda tunanin shi yana da iyaka.
Na'am.
Tunanin mutum baya iya nuna masa maslaha na komai.
Haka ne.
Wato mahadudi ne, yana da iyaka, wanda wannan iyaka din Allah subhanahu wa ta'ala shine ya masa.
Na'am.
To amma Allah shine masanin dukkan komai, shi ya haska wa mutum ta hanyar aiko masa da manzo mai tsira da aminci da kuma littafi na tsira.
Haka ne, wata Alƙur'ani.
Alƙur'ani. To me yasa kwa wannan littafi ɗin da ya zama na cewa duk wani katanga da wani hijabi wanda yake ya hana mutum, zai iya hana mutum ya gano hanyar gaskiya, wannan littafi ya zo ya haska wa bawa wannan hanyar gaskiya ɗin, me yasa mutum ba zai riƙe shi ba? To saboda haka waɗannan ayoyi idan muka duba za mu ga da ƙarshe Allah subhanahu wataala yana kawo waɗansu bayanai wanda suke ƙara nuna mana cewa shi fa Allah subhanahu wataala fa bai halicci bawa dan ya zo wannan duniya ɗin ya sha wahala wacce take ba ta da wani amfani ba.
Na'am.
Ya tabbas wannan duniya ɗin da muke ci duniya ce ta jarabawa, amma ba yana nufin shi kenan za mu sha wahala shi kenan kawai ba, ba wani sakamako. Shi sa Allah subhanahu wataala yake wa inna, da muka karanta aya ɗin cewa ita wannan aya ta cikin suratul Hadid,
Na'am.
da makaran ƙarshen aya ɗin mai Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim.
La ra'ufur rahim.
Wato Allah subhanahu wata'ala dangane da bayin shi, shi menene? Shi mai jin tausayi ne kuma mai menene? Mai jin ƙai ne. Hawayin suka ce me bambancin wannan kalma ta ra'uf da kuma rahim?
Na'am.
Wato ra'uf mai taushi ba mai gallazawa ba.
Na'am.
Rahim kuma mai jin ƙai. To amma sai aka ce ita ra'uf ɗin tana nuni ne ga zuwa ga soyayyar da Allah subhanahu wataala yake bayan shi.
Na'am.
Da kuma jin tausayi da yake musu, amma wannan ga bayan shi wanda suke masu yi masa biyayya.
Na'am.
Shine wannan kalma ta ra'uf ɗin. Amma rahim ɗin kuma sai zama cewa tana yin nuni zuwa ga bayin shi na musamman wanda suke su ko masu saba masa.
Na'am.
Wato asin.
Na'am.
Masu saba masa. Shi sa Allah subhanahu wataala wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim.
Rahim.
Wato lalle Allah kuma lalle Allah subhanahu wataala dangane da waɗannan bayi da Allah subhanahu wataala ya saukar da littafin shi ga bawan shi manzo mai tsira da aminci, yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin ko likurjakum minaz zulumati ila nur. Wato ya saukarwa da bawan shi littafi wanda yake a cikin wannan littafin akwai ayoyi masu bayyanawa, saboda mai ya fitar da bayan shi daga dan ya fitar da ku daga cikin duhu zuwa ga haske.
Na'am.
To kaga fitarwa daga cikin zuwa ga haske zai nuna cewa me lalle Allah subhanahu wataala yana tausayin bayan shi, yana san su, yana ƙaunar su.
Haka ne.
Da ba don haka ba sai ba su a cikin wannan Wannan duhu ɗin na wahala ɗin. Sannan bayan ya fitar da su, ga kuma sakamako da zai musu. Wannan sakamako ɗin a nan duniya bawa ba zai iya fahimta shi ba. Hadisi na manzo mai tsira da aminci,
sallallahu alaihi wa alihi,
abin da wannan ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya tanadi shine mala ainun ra'at
Haka ne.
wala udhunun sami'at. Wato abin da ido bai taba gani ba, Sannan kuma kunnuwa ba su taba ji ba, sannan kuma mutum ba shi da zuciyar da zai iya wato fahimtar, bai taba ɗarsuwa a zuciyar mutum ba ya iya hakaitowa, ya iya tunani da tunanin da Allah subhanahu wataala ya bashi, da kwalwar da Allah ya bashi, da zuciyar da Allah ya bashi, ce ya iya tunanuwa wannan wace ni'ima ce.
Kunnuwa. Haka ne.
Wato ƙarshen ni'ima ɗin, yawan ni'ima ɗin ya iya fahimta. Waɗansu suka ce ita wannan kalma ta ra'uf ana faɗan rahamar Allah subhanahu wata'ala kafin ta bayyana, shi ake ce mata ra'afa. Wato rahamar Allah subhanahu wata'ala da rahim da ra'afa da rahama duk abu ɗaya ne. Wato ra'afa kafin ta bayyana, rahama kuma bayan ta bayyana. Waɗannan bayanai ne dai na masu tafsiri dangane da abin da ya shafi wannan kalma ɗin. To waɗannan ayoyi da makaranta akan abin da ya shafi hadafi na saukar da Alkur'ani, kusan za mu iya cewa waɗannan shine ɗan abin da muka iya samowa a taƙaice kenan. Amma ba wai yana nufin cewa gabaki ɗaya ayoyin da suke magana akan hadafin saukar da Alkur'ani mun iya tattaro su mun yi bayaninsu ba. Wannan kuma mun yi haka ne saboda me? Saboda ya zama mana cewa shi wannan Alkur'ani da za mu karanta, lokacin da muke karanta, kada ya zama cewa mun manta ko kuma muna yin karanta shi ne ba tare da mun san me ya sa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ba.
Haka ne.
Sannan kuma lokacin da muke karantawa, bayan yanzu mun yi bayanin waɗansu ayoyin da suke magana akan abin da ya shafi hadafi ɗin, to ya zama cewa yana gaba ga idanmu duk lokacin da muke karanta, muka ɗauko wani maudu'i muna magana a kai, to ya zama shafa mun san me muke so mu kai akan wannan maudu'in, wace irin natija, wani irin sakamako muke so mu fitar, me muke so mu kai gare shi. To wannan a taƙaice kenan dangane da waɗannan ayoyi wanda suke magana akan hadafi na saukar da Alkur'ani.
To akramakallah, alhamdulillah.
Na'am.
To akramakallah, kun kawo ayoyin da suka gabata masu dama da yawa haka, wanda dukkansu suna magana ne akan hadafin saukar da shi wannan Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am.
To kaman kowace aya da kuka kawo, kaman akwai wani abu da take magana a kai. Ma'ana kamar ba akan hadafi ɗaya suke magana ba. Muna so gafarta su ɗan mana wani ƙarin haske akan haka.
To tabbas, idan muka duba kowace aya za mu ga tana yin magana akan wani abu daban.
Na'am.
To amma waɗannan ayoyin gabaki ɗayansu, idan wata aya ta zo mana tana magana akan cewa an saukar da Alƙur'ani, kamar ayar farko da muka fara karanta, idan ban manta ba, cewa wa uhiya ilayya hazal qur'an ko li'unzirakum bihi wa man balag.
Na'am. wa man
Wato an saukan mun da wannan, an mun wayin wannan Alƙur'ani domin in yi muku gargaɗi. Sai wata ayar muka karanta, walaqad sarrafna fi hadha alquran min kulli masal.
Na'am.
Ko cewa Allah subhanahu wa ta'ala yake bawa bayan shi labari cewa haƙiƙa mun Bi hanyoyi mabambanta wajen buga muku misali a cikin wannan Alkur'ani din.
Haka ne.
To sai makaranta wata aya din kuma cewa shi Alkur'ani littafi ne mai da yake yi wa mutane bayanin shari'a.
Haka ne.
Duk mun karanta irin waɗannan ayoyi.
Eh, duk mun karanta su.
Sai makaranta wata aya da yake cewa shi Alkur'ani littafi ne na hujja domin ya yanke mutane hanzari.
Haka ne.
To idan muka duba waɗannan ayoyin gabaki ɗayansu, da ƙarshe za mu iya haɗa su waje ɗaya mu ce duk suna magana ne akan abin da ya shafi canji daga wani hali zuwa ga wani hali da bawa yake ciki. Saboda me? Saboda idan muka duba wannan rayuwar gabaki ɗayanta, tun daga lokacin da mutum ya zo wannan duniya ɗin, Allah ta'ala ya halicci mutum a wannan duniya ɗin, za mu ga gabaki ɗaya cancanjawa mutum yake yi, caccanjawa yake yi.
Haka ne.
Sannan ita duniyar da mutum yake ciki, za mu ga cewa ba ita kawai ta tabbatu akan hali ɗaya ba ne.
To a karan kalla, saura minti 1 mu je hutu.
Na'am.
Sai ya zamto kun Abin nan.
Ba matsala. Yawa, ita duniya ɗin idan muka duba, ba duniya ba ce wacce yake tun da Allah ya halicce ta akan abu ɗaya take, akan hali ɗaya take. Misali, a ce tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan duniya ɗin akan yanayi ɗaya take, ma'ana kawai rana ce kawai har zuwa yanzu.
Haka ne. Ba ta caccanza. Ba dare.
Ba dare. Ko kuma a'a, tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan duniya ɗin, duniya ce wacce take tafi akan me? Akan dare. Wato yanayinta kawai guda ɗaya ne, dare ne. Ko kuma a'a, ba wannan yanayi ɗin ba, a ce tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan duniya kawai ruwan sama ake. Ko kuma a'a, tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya sanyi ake yi ko kuma zafi ake yi. A'a, duniya tana caccanjawa.
Haka ne.
To haka shi ma mutum akan kanshi a jikin shi yana caccanjawa, sannan kuma halayensa suna cancanjawa.
Wato mutum daga jinjiri zai zama babba, ya zama matashi, ya tsufa haka.
Ya tsufa, yawwa. To ka gani? To saboda haka waɗannan ayoyi gabaki ɗaya suna magana ne akan abu guda ɗaya, shine canji. Mun buga misalai ga waɗannan ayoyi guda biyu da muka yi bayani a kansu a yau. A fitar da mutane daga duhunnai zuwa ga haske, sai muka kawo masadik na wannan duhunnai ɗin, ko muka kawo masadik na wannan me akan abin da ya shafi haske ɗin.
Haka ne. Haske.
Duk lokacin da aka ce wannan misdaƙi ne na duhu, to za mu ga ce a tattare da shi akwai mai misdaƙi na haske.
Misdaƙi na haske.
To saboda haka gabaki ɗaya ayoyi ɗin suna magana ne akan canji, amma wannan canji ɗin wato takwini ne
ko ta shari'i,
ko kuma a'a, mutum ne yake samar da canji ɗin. Akwai canji wanda yake takwini, wanda yake mutum ba shi da hannu a ciki.
Haka ne.
Ko ya so ko ya so ko kawai so zai tabbata. Misali kamar fitowar rana da canjin yanayi, ko kuma mutum ya ce ba zai bacci ba, ko ya ce ba zai ci abinci ba, ko kuma mutum ya ce ba zai tsufa ba, ko ya ce ba zai mutu ba. Waɗannan duk abubuwa suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Takwini kenan.
Takwini suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan ayoyi ɗin fitar da mutane daga cikin duhunne zuwa ga haske, shin kawai dole ne haka za ta kasance? Ko kuma a'a, ɗan adam yana da rawa da zai taka a ciki? Wanda wannan zai zama cewa shine abin da za mu rufe da shi akan hadafin saukar da Alkur'ani, wanda ke shi ma akwai ayoyi guda biyu wanda za mu yi amfani da su wajen magaya lamarin yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce littafin Alkur'ani littafi ne na shari'a, littafi ne da yake fitar daga mutane daga cikin duhunne zuwa haske. Idan muka duba rayuwar mu musulmi a yanzu, haka ne?
Mun fita daga hasken, daga duhun nan zuwa hasken?
Gaskiya ba mu fita ba.
To ka gani?
Sannan kuma akwai ƙur'anin a tattare da mu.
Akwai Ƙur'ani tattare da mu, kuma gashi muna karanta shi. To saboda haka akwai ayar da muka karanta daga farko cewa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Ma sa'a.
Ba mi sa'ayin ba ne, shi sa ba mu da komai.
Ballantana mu ga
Wa anna sa'ayahu sawfa yura.
sawfa yura.
Ba mi ba, shi sa ba mu gani ba. Amma wannan alƙawari ne Allah subhanahu wata'ala wanda ya yi wa bayan shi cewa in har sun yi za su ga sakamako. Kuna ce mana mun ci da mun wuce minti ɗaya insha Allah.
To, insha Allah, akramakallah. To masu kallon mu masu girma, yanzu za mu je hutun rabin lokaci, amma idan mu dawo filin naku ne, sai ya zamto kun shigo domin yin musharaka da mu, ko kuma na ce domin ba mu gudunmawarku a cikin shi wannan shiri ɗin insha Allah. Muna sauraron ku. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, a kasance tare da mu insha Allah. To alhamdulillah, masha Allah, masu kallon mu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kuma yanzu filin naku ne insha Allah, muna sauraron kiranku da saƙonku insha Allah. Amma kafin nan za mu ci gaba da bayani wanda malin yake kan mana kafin mu tafi shi wannan hutu ɗin insha Allah. Akramakallah, za ku iya ci gaba kafin.
Na'am. To, na'am. To kaga muka ce waɗannan abubuwa ko kuma ayoyi da Allah subhanahu wataala ya ambata mana a cikin littafin shi Alƙur'ani, wanda suke hadafi ne, waɗansu ne daga cikin hadafofi na saukar da Alƙur'ani.
Haka ne. Na'am.
Za mu ga ba fa wai kawai za su zo su samu mutum ba ne haka. Dole sai mutum ya yi. Idan ya yi shi kuma Allah sai ya nashi. Wato kamar rabi da rabi ne da sharaɗi.
Haka ne.
Shi sa idan muka duba cikin suratul Ra'ad aya ta 11, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Na'am. Na'am.
Da kuma
To akramakallah, muna da bako akan layi.
na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Na'am. Barkanmu da wannan lokaci.
Barkanku da ƙoƙari, barkanku da warhaka.
Yau barkanmu dai.
Yawa, alhamdulillah, barkanmu dai.
Sunana Umar Badarawa.
To alhamdulillah.
To Malam Umar Badarawa, barkanku da wannan lokaci.
Barkanku, ina wa babban Malam Salisu barka da zuwa.
To alhamdulillah, ina amsa, barkanmu dai.
To masha Allah.
Yawa.
Malam Salisu, na daɗe ina so in gaishe ka amma Allah bai ba da iko ba sai yau.
To alhamdulillah.
Allah sarki, Allah sarki, ina amsawa, ina amsawa.
Ina godiya sosai, na ji daɗi da na haɗu da kai yau.
To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, na gode.
Sannan abu da nake son ɗan yi tambaya kai wannan aya ta ƙarshe da ka karanta
Na'am.
Na'am.
shine wa Allah sai insani illa ma abin nan wa Allah sa ya sofa yura.
Masa, na'am, na'am. Na'am.
Ni na ɗauke ta a matsayin cewa sai kiyama ce ko abu ne dama na tun daga nan duniya.
Wato
Wa Allah sai insani illa ma sa'a wa Allah sa ya sofa yura.
sawfa yura, na'am, na'am, Allah su.
Ni na ɗauka cewa tana maganin kiyama ne. A sai ma tun daga nan duniya ne in ka aikata za ka gani kenan.
Sosai, tun daga nan duniya ne.
Eh, shi ne nake neman ɗan ƙarin bayani a kai.
To insha Allah, insha Allah.
To insha Allah. Akan
Abu kuma na ƙarshe gaskiya ana.
Na'am.
to kaman layinsa ya ɗan samu matsala. To amma dai tambayan da ya yi insha Allah. Assalamu alaikum. Ko?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Na'am. Na'am, bismillah.
Barka da shan ruwa, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
To Malam Alhaji Abu, barka dai.
Okay, wancan ya tafi kenan dai. Na'am, barka dai. Na'am.
Ina gaida Malam Muhammad Salihu Muhammad da wannan jawabi mai daɗi.
Fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah, muna amsawa, muna amsawa.
To masha Allah. Malam yana amsa.
Ba shakka abin da malam yake fitowa da shi nan da 'yan kwanaki kaɗan al'ummar nan za ta fahimci haka take Alƙur'ani.
To insha Allah.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Fatan mu kenan insha Allah.
Faɗar Allah ne ya alau mustaqarraha wa mustawda'aha. In ka duba malam sanin muhimmancin littafi al'umma na sa ba su daula ta duniya wadda ba ta da littafi ƙasarta wanda abin da ya faru littafin za a ɗauko a ce ga abin da kun je karanta, kuma za ka ga kowa ya nutsu da abin da kun je karanta.
Haka ne.
Haka ne sosai.
Littafi ne, duk wata makarantu ne ko duk wani kamfani ne ɗauke da al'umma, sai kaga an zauna an shirya makarantar kundi wanda in duk abin da kai kullum za a ɗauko a duba ya yi daidai da abin da kai ko ya saba. In ya saba za a hukunta, kuma kowa zai gamsu da haka.
Haka ne.
Gaskiya.
Muhimmancin littafi kenan. Alƙur'ani ne yake da darajar da kullum in za a karanta shi a fassara wa mutane ba ka taɓa jin an ce an gaji da shi ba.
Haka ne.
Sosai sosai.
Kullum in za a ɗauko shi kanta, domin kamar da malam ya bayani, ai aya tana sauka ne daidai da abin da ya faru. To magani ne da duk sanda wani abu ya faru, Allah zai sauke maganin, zai ba da maganin ne daga ran da abu ya faru har ran kiyama.
Haka yake.
Sosai.
Sosai.
Kuma ba za ka taɓa ganin wai wannan zamani ya tafi ya saba da wani, za ka ga daidai yake wannan hukuncin da Allah ya yi. Yau aka yi abu ya faru, sauke aya, abu ya faru. To in Allah ya ba da magani, to maganin ya bayu kenan har ran kiyama. Duk sanda al'umma ta ji ciwon irin wannan ciwon, ta koma ga wannan maganin da Allah ya bayar, za ka ga an samu maslaha wallahi.
Haka ne. An samu warwara da mafita.
Ba shakka malam, bayanin da malam ke dangane da alƙur'anin nan, hadafin sauke shi nan da kwanaki ɗan kaɗan insha Allah al'ummar nan za ta fahimci hadafin sauke alƙur'ani.
To Allah ya tabbatar.
Allah tabbatar da haka. Allah ya
Ina gaida malam, ina muku barka da shan ruwa, a tashi lafiya. Alhaji Abdul Basir, muku barka da shan ruwa, a tashi lafiya, da saka lafiya.
To insha Allah muna amsawa, kuma godiya muke da wannan gudunmawan da kuka bayar a cikin shi wannan shiri da insha Allah.
Muna amsa, Allah saka alkhairi. Mun gode.
To aka nakala kafin mu samu wani, za mu iya ci gaba da
Na'am, eh. To wannan bawan Allah ya bayana wa laysa lil insani illa ma sa'a.
wanda ya tambaya Ma sa'a.
Lallai
Yake cewa shi ya ɗauka sai ranar tashin kiyama ne.
Lallai aya ɗin har a nan duniya za mu iya amfanuwa, fa'idantuwa.
To kamar muna da wani bako ɗin akan layi. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fatan kuna lafiya.
Muna lafiya kamar yadda mu ma muna fata kuna lafiya.
Alhamdulillah muna lafiya. Masha Allah.
Alhamdulillah. To, ina gaida malam mai gabatarwa. Ina gaida malam mai gabatar da shi ma malam mai bayani duka. Allah ya muna alhairi, ya gafarta mana zunubanmu.
To amin amin ya Allah, muna amsa.
Amin, Mun gode sosai.
Allah ya kara da malam lafiya.
Ilahi ya rab.
Wannan tafsirin Qur'ani mun ji shi makonni, mun ji daɗin shi sosai. Da muna son shawaran da nake bayarwa shine da za a ce irin wanga tafsiri na hadafin saukan Qur'ani ya ci gaba bayan azumi, da ya yi yana da muhimmanci sosai.
Insha Allah zai ci gaba, akaramakallah, zai ci gaba.
Saboda fasaran Qur'ani nan ba kamar yadda fasaran da Banu Umayya suke da irin halshi ne na gidan annabta.
Na'am.
Gaskiya.
To da wallahi da ya muna daɗi sai ga tafsirin mu muka sani ya sake zuwa ga hakikanin Alqur'ani.
Insha Allah.
Gaskiya gaskiya.
To Allah muna katar ba zan yawaita maganganun mutane na da yawa cikin Allah ya sa. Malam Salihu Allah kara mai lafiya da imani.
Amin amin. Mun gode sosai. Allah saka alkhairi.
Insha Allah duk ranar Lahadi shi wannan shirin na Qur'ani da rayuwa zai dinga zuwa muku a cikin wannan tasha ɗin ta Alwilaya TV Hausa insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum To akaramakallah, barka dai, fatan kuna lafiya.
assalam. Malam mai gabatarwa, barka da warhaka. To alhamdulillah, kamar kullum Kabiru ana haka daga Najeriya, Kaduna.
To alhamdulillah, barkanku da shigowa wannan zaure.
To alhamdulillah, da fatan mun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, fatan kuma kun sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, malam mai gabatarwa, da dai kana bayan labule, amma yanzu na ganka a gaban labule, alhamdulillah.
To masha Allah, godiya muke.
Malam Salihu shi yau da gobe muna tare da shi a gaban labule ko da yake ya san al'amari da gwargwado haka.
Haka ne, haka ne.
A fatan shan ruwa lafiya.
To alhamdulillah Malam Kabiru, alhamdulillah.
Malam Salihu, an gudanar da karatu alhamdulillah daga in sa'a ta abi daga bayanan al'umma, na san al'umma sun fahimci me ake nufi da alƙur'ani mai girma.
Na'am, insha Allah.
Allah ko muke riƙo ya sa wannan karatu zai ci gaba da wanzuwa har yawmal qiyamah.
Insha Allah zai ci gaba bi iznillah.
Saboda Wannan karatu ake gudanarwa lallai zai warware ma al'umma shigohin da ake jefa musu da dangane da hadafin su fara Qur'ani da kuma fassarar da ake mishi a gaban labule da mutane ba su an ɓoye musu al'amari da gidan annabta.
Na'am.
Gaskiya gaskiya.
Wannan shine a mataki na biyu ina ma Allah ce barka da shan ruwa.
To alhamdulillah.
Sannan masu gabatarwa da masu karatu da wanda suke bayan labule muna ƙara jinjina musu da ƙoƙarin da suke yi.
To alhamdulillah, muna amsa, Allah saka da alkhairi.
Allah muke roƙo ya ƙara mana juriya da sabati da istiqama.
Ilahi ya rab.
To da fatan za su lafiya, na gode da
To ilahi, to alhamdulillah, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah, mun gode.
Na'am. To gashi dai masu filin sun sun hana mu ci gaba da fidda ita wannan natija ɗin da ake so a fitar.
Sosai sosai. To kaga lalle wa an laysa lil insani illa ma sa'a da aka yi tambaya akai, lalle tun a nan duniya.
Na'am. Na'am.
Kasantuwarta wato tana ɗauke da bayanai wanda suke nufin a ranar alkiyama ne, ba zai hana mai amfani da ita wajen abin da ya shafi rayuwar mu ta yau da kullum ba.
Na'am.
Wannan abu ne kuma wanda yake wato haƙiƙanin rayuwa ce haka take. Aka ce abin da ka shuka To wannan a rayuwar mu haka ne ta yau da kullum.
shi za ka girba.
Abu ne ko da ko wannan babu ayar, babu a karanta wannan aya ɗin ba, aka ce mutum ba shi da abin da zai samu sai abin da ya yi ya aikata, Sai abin da ya shuka.
sai abin da ya shuka. Idan masara ka shuka, masara za ka girba.
Yawwa. Sannan sai ka tashi ka je ka nema. Misali, ilimi bai taɓa zuwa ya samu mutum haka ba ba tare da ya zama ɗalibin ilimi ba.
Haka ne.
Dukiya ba taɓa samun mutum haka ba ba tare da ya je ya neme ta ba.
Haka ne.
Ko ta kowace hanya ce kwa. Mutum ba shi da lafiya, dole zai je ya nemi yadda zai samu wannan lafiya ɗin. Mutum yana jin yunwa, zai je ya nemi abinci don ya ci ya koshi.
Haka ne.
Mutum yana jin bacci, ba zai daina jin wannan baccin ba har sai ya ji ya kwanta ya yi bacci. Ko mutum yana da gajiya, ba zai daina jin wannan gajiya ba har sai ya huta.
Haka ne.
To saboda haka tun a nan duniya mutum idan ya yi ƙoƙari ya nema, to zai ga sakamakon wannan ƙoƙarin na shine mai samu abin da da ba shi da shi.
Haka ne.
Wannan kenan tun a nan duniya. Sannan kuma a lahira dama wannan abu ne wanda yake sananne ne, saboda ita wannan rayuwa ba ita bace ƙarshe, akwai rayuwa da za a yi sakamako. Shi yasa idan har za mu mata tafsiri na cewa ta keɓanci ayyuka na lahira ne, to shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake summa yujzahu jaza'al awfa.
Aufa.
Sannan za mu cika masa da za a cika masa da sakamako wanda yake mafi cikin sakamako. To saboda haka a nan duniya za mu yi amfani da wannan aya, sannan kuma ranar kiyama shi ma wannan aya Za ta yi amfani.
za ta yi amfani.
To saboda haka keɓantuwarta wato ba ta keɓantu kawai da ranar lahira ba, a nan duniya haka ne.
Na'am.
To tun da ba wanda ya kira waya, muna magana akan abin da ya shafi sakamako, ko kuma ce natija shine sakamako ɗin na waɗannan basosi gabaki ɗaya da muka yi.
waɗannan ayoyi. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana bamu labari a cikin suratul Anfal da kuma suratul Ra'd. Waɗannan ayoyi guda biyu gabaki ɗaya suna mana bayanin haƙiƙanin haɗafi na saukar da Alƙur'ani.
Na'am.
Ta ya wannan hadafin yake haƙaƙa, yake tabbatuwa, ake ganin shi wato a fili.
Na'am.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in har zai fitar da bayan shi daga duhunnai zuwa ga haske, to har sai sun canja. Inna Allaha, ko kuma zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wato Allah subhanahu wa ta'ala haka ne, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, lalle Allah bai kasance mai canja wata ni'ima ba da ya yi wa waɗansu mutane, har sai wannan mutane ɗin su ne suka canja wannan ni'ima ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu.
Wato sai sun tashi sun yi aiki kenan.
Yawwa, sai sun canja tukunna Allah subhanahu wataala shi kuma zai tabbatar musu da abu.
Na'am.
Wa ma tasha'una illa ya sha Allah.
Illa sha Allah.
Duk abin da bawa ya so, in Allah bai so ba, baya yiwuwa.
Haka ne.
Amma ba yana nufin cewa kuma Allah zai masa dole ba.
Na'am. La yukallifu Allahu nafsan
To nafsan illa ma ataha, ko kuma a wata aya illa wus'aha.
illa wus'aha.
Kowanne da ma'anarta, ma ataha daban, wus'aha daban.
Wus'aha daban. Na'am.
Musamman abin da ya shafi in bayar da dukiya ne, wus'aha.
Na'am.
Abin da ya shafi yin aiki da sauransu, ma ataha.
Haka ne.
Abin da ya zo mata na daga littafi, wannan Alkur'ani din. To saboda haka wannan aya din kenan. Sannan waccan ta cikin Suratul Anfal, inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Na'am.
Lalle Allah subhanahu wataala baya canjawa dangane da waɗansu mutane har sai mutane ɗin su ne suka tayi suka canja.
Na'am.
Tukun Allah subhanahu wataala sai ya canja. Saboda haka wannan ƙa'ida ce, doka ce cewa ta abin da ya shafi juya lamura na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Ga duk mutumin da ya tashi aiki zai ga sakamakon wannan aiki ɗin. Saboda haka Allah ta'ala ya ba wa mutum dama da zai tashi aiki da kanshi ne zai gina rayuwar shi. Shi mutum kenan, mutum da kanshi ne zai gina rayuwar shi.
Na'am. Na'am.
Yayin da aka ce yau ka zo waje da kana buƙatan wajen ya zama gidanka,
Na'am.
asalin shi fili ne, Allah dai ya halicci ƙasar, ya shimfiɗa ƙasar.
Haka ne.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi zai gina mutane gidan da su zauna? Allah ta'ala ba shi zai gina ba. Ƙasar dai ga ta nan.
Haka ne.
Kaga 100% ba mutum ba ne ya samu da kanshi, a'a, ana so shi ma ya tashi wani abu.
Na'am.
Ƙasa dai ga ta nan, Allah ta'ala ya samar da ita.
Na'am.
To saboda haka kuma gidan da zaka zauna wanda zai kare ka ya zama sutura gare ka ga zafin rana, sanyi, iska, ga waɗansu dabbobi wanda yake za su iya cutar da kai.
Haka ne.
Kai ne za ka kawo kanka wannan kariya ɗin.
Kariya ɗin.
Amma duk da haka ko da ka yi wannan ɗin, Allah ta'ala ya ga dama zai iya aiko iska ta yi mai ta yi fatali da wannan gini da kai,
Haka ne.
wannan gida da ka samu kanka. Ko kuma a'a, duk da irin kariyar da ka kawo, wani irin wani ƙwaro zai iya shigowa ya cutar da kai. Da haka za ta iya faruwa.
Haka ne.
Amma ba yana nufin cewa kuma kada ka yi ba. Ka yi sai ka dogara ga Allah subhanahu wataala, kuma sai ya kare ka daga dukkan wani abu wanda yake zai cutar da kai.
Haka ne.
Saboda haka Allah ta'ala bai alkawari ba ba tare da mutum ya yi aiki bai samu masa canji a rayuwa. In ya ga dama zai yi haka.
Na'am.
Amma ita wannan duniya ɗin, sunna ta wannan rayuwa ɗin, yadda Allah ta'ala yake tafiyar da ita duniya ɗin, to bai tsara haka ba. Akwai abin da Allah da kanshi yake yi, mutum ba sai ya ko ya so ko kai ya so, ba a buƙata ya sa hannu ya taimaka a kai.
Haka ne.
Allah ta'ala ya tsara zai tabbata. Mun ka irin waɗannan misalsali ɗin. Tsufan mutum, mutuwar mutum, dukkan su waɗannan waɗansu abubuwa ne wanda mutum bai isa ya ce ba zai tabbata ba.
Haka ne.
Fitowar rana, faɗuwarta, mai dare da hasken rana, ko kuma canjin yanayi da muke da su, sanyi, zafi da sauransu, gabaki ɗaya waɗannan Allah suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Sanyi, zafi. Na'am.
Ci gaba da wanzuwar ɗan adam a doron ƙasa duk yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Da yanda aka kai a daƙile mutum da kanshi ya so ya daƙile, yana kashewa, za kullum ana yin kisa, kullum kuma ana ƙoƙari kada a haihu.
Haka ne.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala da yake yana so mutum ɗin ya wanzu, duk da kashewar da za a yi, ba isa an ƙarar da mutanen duniyan nan ba.
Haka ne.
Ko da ko mutum ya mallaki abin da zai ƙarar da mutanen duniya ɗin, to Allah ta'ala zai hana shi, ba zai ba shi iko ba duniya har sai ta kai irin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ta kai.
Na'am.
Tunda yanzu mutum ai ya kai ƙarfin da ya mallaki abin da zai tashin duniyar ma ko ya mutu.
Haka ne.
Amma kuma Allah ba zai ba shi dama ba, saboda duniya ba za ta tashi ba sai lokacin da Allah ta'ala ya yi alƙawari dangane da abin da ya shafi alkiyama. Shi sa Allah ta'ala yake cewa la ta'atikum illa bagata.
Na'am.
Ba za ta zo muku ba, za ta zo muku ba za ta zo muku.
Watan ba shiri.
Ba shiri. Sannan kuma babu wanda ya san lokacin da za ta zo. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha indallah. Yaushe suna tambayar manzo mai tsira da aminci yaushe alkiyama za ta tsaya. Manzo mai tsira da aminci shi kanshi Allah subhanahu wataala bai sanar da shi wannan lokacin ba. Da Allah ta'ala ya sanar da shi, Allah ta'ala zai ba shi dama ya ba da amsa da cewa lokaci kaza ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce masa ka ce musu me iliminta yana wajen wa?
Na'am.
Yana wajen Allah subhanahu wataala.
To akramakallah, lokacin ya ƙare.
To alhamdulillah.
Muna fatan za ku tsaya a nan sai ya zanto sati na gaba mun daura insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan zama ɗin a wannan shiri namu na Alkur'ani da Rayuwa. Muna fatan zuwa sati mai zuwa za ku kasance tare da mu insha Allah domin ci gaba da sauraron shi wannan ƙayataccen shiri ɗin insha Allah. A nan ne muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.